Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, mai iko akan kowa da komi, wanda ya kaddare mu da sake dawowa a wannan makaranta, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Ibrahim Ruwan Ɗoruwa, a wannan rana, ranar Talata, 4 ga watan Ramadana, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya daidai da 4 ga watan 3, shekara ta 2025 miladiya. Muna tawassuli da sunayen Allah tsarkaka kyawawa, Allah ya karɓi ladar waɗannan ayyuka namu, ya sa su a cikin kyawawan ayyukan mu ranar tashi alƙiyama. Kamar yadda kuka sani cewa duk kowace shekara muna gabatar da wannan karatu, to bana ma ga shi mun sake dawowa. Allah ya sa mu yi muwafaka da abubuwan da za mu karanta. Muna nan cikin suratul Sajda kamar yadda kuka sani. Akan makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Masha Allah, barakallah. Kamar yadda kuka sani, jiya mun yi bayani game da wato muminai, su ne waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ayoyin Allah, shi ne Alƙur'ani. Sun yi imani da Allah kuma sun yi imani da ayoyin Allah, shi ne Alƙur'ani. Kuma waɗannan muminai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah za su wa'azu. Duk lokacin da aka ce Allah ya ce, za su ce sami'na wa ata'ana. Idan suka aikata wani aikin da ba daidai ba, aka ce masu Allah ya ce babu kyau, za su wa'azu, za su bari. Idan kuma aka ce masu wannan abu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani gare, za su hannu. Su ne mu'minai. Sannan idan aka ambaci Allah, za ka ga sun ba da suna masu sujada, suna masu tasbihi ga Allah madaukakin sarki. Sannan ba su yin girman kai game da imani da Allah, ba su yin girman kai game da imani da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Suna yi imani da Allah kuma suna da'a ga Allah ga duk abin da manzo Allah ya zo da shi na hukunce hukunce. Su ne wayannan mu'minai. Sai Allah madaukakin sarki ya ce su ne har yanzu wayannan mu'minai ne da ta jafa junubuhum anil madaji, sasannin jikinsu suna nisantar shimfiɗar baccinsu. Idan dare ya yi, kwanan da suke yi ɗan kaɗan ne, babu aikin da suke yi sai mi? Sai ibada zuwa ga Ubangijinsu. Mun gane ko? Za a gane su wajen shimfiɗar su ta yi nisa da inda suke zaune, suna ibada ga Ubangijinsu, suna salloli, sallar tahajjud. Kuma wannan sallah ta tahajjud ɗin nan da kuke gani, ba sai ga azumi kawai ake yin sallar tahajjud ba.
Koyaushe kana iya tashi cikin dare ka yi sallar na taka ta tahajjud. In ma zai yiwu ka kasa dare gida uku, ya zama to kashi biyu cikin uku ɗin nan babu abin da kake yi daga karatun Alkur'ani sai salloli na dare. Kashi na uku ɗin a wannan lokaci ne za ka samu ka ɗan kwanta ka ɗan runtsa. Mun gane ko? Sannan wasu malamai suka ce a ana nufin sallar isha'i da sallar asuba tare da jama'a su ne sallar isha'i ba ta kuce musu, sallar asuba ba ta kuce musu. Koyaushe in sun kwanta bacci, da zarar lokaci ya yi za su tashi su yi waɗannan salloli. Za su tashi cikin dare su raya dare. Idan sun tashi cikin dare, me suke yi? Su yad'una rabbahum, suna kiran ubangijinsu, suna roƙon ubangijinsu, khawfan min iqabi, suna masu jin tsoron azaba Allah. Mun gane ko? Suna roƙon Allah, suna ibada, suna masu tsoron azaba Allah. Kun ga kenan wajibi ne ga kowane mu ya tabbatar da cewa Allah maɗaukakin sarki ya tanadi wuta kuma ya tanadi aljanna. Ya tanadi aljanna ga waɗanda suke yi mai biyayya suka bi dokokinsa, kuma ya tanadi wuta ga waɗanda suka ƙi biyar dokokinsa. So mumini na ƙwarai duk inda yake yana da yana mai tsoron azaba Allah. Sanadiyar haka zai tashi cikin dare ya ta ibada, ya ta salloli, ya ta ibadodi, yana mai roƙon Allah, Allah ya kare shi daga azabar shi. Mun gane ko? Sannan wa tama'an, kuma mumini ko yaushe yana da yana mai tsammani fi rahmatihi, daga rahama Allah. Ko yaushe ka zama kana mai tsoron azaba Allah, kana mai neman rahama Allah. Haka ake son mumini ya kasance. Ya zama to rayuwarka kana bainal khawf wa raja, kana mai tsoron azaba Allah kuma kana mai neman mi, kana mai neman yardar Allah. Mun gane ko? Fal imanu sahih, shi imani inda imani ingantacce ne, to shi zai zama sanadiyyar ka ji tsoron Allah daga azaba Allah. Matuƙar imanin ka imani ne na ƙwarai, to wannan imanin shi zai ja ka zuwa ga duk abin da an ka ce Allah ya hana ka kauce mashi. Amma idan imanin ka bai cika imani ba, to babu ruwanka. Za ka samu duk lokacin da ka ga inda ka fake kai kaɗai ba mai ganin ka, to za ka yi ƙoƙari ka ga ka saba ma Allah. To saboda haka ana son mumini ko yaushe ya zama rayuwar shi ta zama bainal khawf wa raja. Sannan ya zamanto kuma yana mai kwaɗayi, yana mai tsammani rahama ubangijinsa. Allah ya ce duk wanda ya kaza za a ba shi lada. To ka yi ƙoƙari ka aikata ayyukan nan da aka ce an yi su ana samun lada, domin mi? Domin tsammanin ka samu rahama Ubangiji. Allah ka ba mu rahamarsa. Allah ka sa mu cikin waɗanda za su shiga rahamarsa. Sannan wa mimma razaqnahum, daga cikin abin da muka ciyar da mu'minai ne muka ba su na arziki na wadata, yunfiqun, ai suna ciyarwa, ay yu'adduna huquqallah almaliya, suna ba da haƙoƙan Allah na dukiya, mithla ma yu'adduna albadaniya, kamar yadda suke ba da haƙoƙan Allah ga gangar jiki. Shi mumini in Allah ya ba shi wadata, ya ba shi wadata, ko yaushe ƙoƙari yake yi ya ga wadatar nan da Allah ya ba shi, ya ga ya ciyar da ita bisa ga karantarwa Allah, bisa ga tafarkin Allah. In dukiya Allah ya baka, ƙoƙarin haka yi koyo shi kaga ka haifar da zakka, sannan ka yi sadaka da dukiyar.
Ka sani cewa Allah nan da ya baka wannan dukiya, ya baka ita ne domin ya jarraba ka ya gani za ka yi abin da ya ce a yi da ita ko ba za ka yi ba. To su muminai suna ciyar da dukiyoyinsu da Allah ya ba su ga hanyoyi na Allah, suna ciyar da dukiyoyinsu ga zakka, suna ba da zakka. Wani za a ga tun da yake ni na san akwai wanda na san yana da dukiya, dukiyar shi yanzu da za a yi kiyasinta, ni na san akwai hili guda da aka rai yana biliyan 1, amma ni ba taɓa an ce ya zakka ba. Yana da gidajen mai, yana da gidajen mai, yana da kaddarori, yana da mi, amma ni ba taɓa jin ya yi zakka ba. Saboda haka irin su su ne Allah ya ce wani ya tabbata gare su. Su wane ne su? Mushrikai, waɗanda ba su ba da zakka. To shi mumini ko yaushe yana ɗiba dukiyar da Allah ya ba shi ya yi zakka da ita, ya yi sadaka da ita, ya yi kyauta da ita. Mun gane ko? Sannan kuma lahiyar jiki da Allah ya ba shi, gashi Allah ya yo shi ƙarƙarfa, lahiya lau yake, amma zai tashi cikin dare ya ta ibada, shi ne ibada, shi ne sallah, azumin Alhamis, azumin Atani ba ya wuce shi, duk wasu ayyuka na ibada yana yin su. To su waɗanda su ne Allah maɗaukin sarki yake bayani a kansu cewa su ne muminai na ƙwarai. To bayan Allah ya wannan, sai Allah maɗaukin sarki ya zo yana mana bayani, wala ta'lamu nafsu ma ukhfiyat, rayuwa ba ta san abin da an ka tanadar mata ba, an ka ɓoye mata. Mun gane ko? Lahum min qurratu a'yun, wato abin da rayuwarsu za ta yi murna, za su ji daɗi da ita. Muminai ba, kowace rai ba ta san tanadin da Allah ya mata ba, ko kowa ya san tanadin da Allah ya mashi, amma muna iya cewa wanda an mumini ya san tanadin da Allah ya mashi. Allah ya yi ma mumini tanadi na duk muminin da ya bi Allah sau da ƙawa, Allah ya mashi tanadi zai shigar da shi aljanna, wanda aljanna nan ƙoramu na gudana ƙarƙashinta. To shi ne Allah ya ce rayuwa ba ta san miya an ka ɓoye mata ba na sanyin rayuwa, sanyin idanu, wanda zuciyarta za ta gani ta natsu da shi. To shi ne aka ce jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa min al-imani bil kitabi, imani da suka yi da Qur'ani. Duk wanda ya yi imani da Alƙur'ani sannan ya yi aiki da abin da a cikin Alƙur'ani. Kun ga sharaɗin na farko, ka yi imani da Alƙur'ani, sannan ka yi aiki da abin da a cikin Alƙur'ani ne. Idan ka yi wannan, Allah ya ce baka san iyaka irin tanadin da ya ma ba. Allah ka sa mu ciki. Allah ka ba mu ikon yi imani da Alƙur'ani, ka ba mu ikon yin aiki da abin da a cikin Alƙur'ani. Da abin da ko ya mana daɗi ko bai mana daɗi ba. Dama aya Allah ya ce bai kamata ga mumini da mumina, idan Allah da manzansa suka yanke hukunci, abin nan ko ya yi masu daɗi ko bai masu daɗi ba, ya kasance su zama suna da wani zaɓi. To Allah ka sa mu yi imani da Ƙur'ani, kuma mu yi imani da abin da a cikin Ƙur'ani, kuma mu yi aiki da abin da a cikin Alƙur'ani. To sai Allah maɗaukakin sarki sai ya zo ga kashi na biyu. Allah su makasama ta'ala nasu kismaini, sai Allah ya kasa mutanen duniya gida biyu. Allah ya kasa mutanen duniya gida nawa? Gida biyu. Mun gane ko? Sai ya ce, afaman kana mu'minan bil kitabi wa amalu bihi. Shin da wanda ya zama mumini Ya yi imani da Alƙur'ani, sannan ya yi imani da abin da a cikin Ƙur'ani, sannan ya yi aiki da abin da a cikin Ƙur'ani. Shin yana zama daidai kamar kana fasikan, kamar ya zama daidai da wanda a fasiki? Suna zama ɗaya? Wanda mumini ne, ya yi imani da Ƙur'ani, ya yi aiki da abin da a cikin Alƙur'ani. Shi kuma wannan fasiki ne, bai yi imani da Ƙur'ani 100% ba, bai yi aiki da duk abin da ya zo a cikin Alƙur'ani 100% ba. Su suna zama ɗaya? Jama'a, suna zama ɗaya? Ba su zama ɗaya. Mun gane ko? Shi da aka ce kamar kana fasikan, kamar wanda a fasiki, kharija anil ta'a, wanda ya fita daga yi ma Allah da'a, kuma yake aiki da abun da aka sauka a cikin Alƙur'ani din, wanda Allah madaukakin sarki ya sauka. Su suna zama ɗaya? La yastawu, ba su zama ɗaya, ba su zama ɗaya a wajen Allah wajen daraja. Mun gane ko? Ba su zama ɗaya wajen Allah. Wannan mumini ne, ya yi imani da Ƙur'ani, ya yi aiki da abin da a cikin Alƙur'ani 100%. Wannan fasiki ne, bai bi Ƙur'ani yadda ya kamata ba, bai yi aiki da abin da a cikin Alƙur'ani ba daidai. Suna zama ɗaya? La yastawiyan abada, a abada ba za su zama ɗaya ba. Mun gane ko? To saboda mi a ba su zama ɗaya? Sai Allah ya ce mi?
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به، ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
To kuma Allah ka tambaya ko? Da wanda an mumini na ƙwarai da wanda an fasiki suna zama ɗaya? Aka ce a'a, ko? La yastawiyan abada, ba su taɓa zama ɗaya. To don mi? Don mi ba su zama ɗaya? To ga hujja nan Allah madaukakin sarki ya bayar. Ya ce amma alladhina amanu, amma su waɗanda suka yi imani da Allah, waɗanda sun yi imani da Allah, bayan imani da Allah da suka yi, wa amilu salihat, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Abu nawa kenan? Ga imani da Allah, ga ayyuka da ƙwarai sun haɗa. To duk waɗanda na haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, Allah ya ce falahum jannatul ma'awa, suna da wata irin makoma a cikin wata irin aljanna makoma. Nuzulan, za su shiga cikin wannan aljanna ɗin wanda yake an tanade ta ne kamar ga baƙi. Mutum ne ya zo ya ce zai kawo ma ziyara, babban mutum ne, kila kun yi karatu tare da shi, kuma kun daɗe ba ku haɗu da shi ba, sannan kuma kila yana kyautata ma, yau sai ya ce zai ziyarce ka. Ai ina ganin za ka yi mai tarbo, duk abin da ka san ana shiryawa na liyafa na jin daɗi, za ka tafi shi da shi ko? To kamar haka mumini yake, ya bi Allah, ya yi imani da Allah, ya yi imani da Ƙur'ani, ya yi aiki da abin da a cikin Alƙur'ani. To wayannan sakamakon da Allah zai ba su shi ne zai ba su aljanna, aljannatul ma'awa. Sannan za su shiga cikin wannan aljanna ɗin. Sannan duk wani abu da za a tanada, aka tanada na girmamawa ga kowa, musamman ga baƙi, Su shi. Saboda ni za a ba su bima kanu ya'malu, saboda ayyukan da suka kasance suna yi. Allah ka ba mu aljanna ta iya ayyukan da muka yi. Ai kun ga aljaza'u min jinsil amal. Sun yi aiki na ƙwarai, sun yi imani da Qur'ani, sun yi aiki da abu da a cikin Alƙur'ani. Allah ya saka musu da ni da aljanna. Wanda yake wannan aljanna din da Allah madaukakin sarki ya ba su, ya ba su ita ne sakamakon aikin da sun kai. Don haka bari in ƙara jawo hankalin mu sani cewa da aikin da mun kai na alkhairi, wallahi yana nan, Allah ya sani shi kuma zai saka mana. Don haka mu yawaita alkhairi ga junanmu, mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu yawaita sallolin dare, mu yawaita azumma da ake yi ranar Litinin da ranar Alhamis. Wannan ayyuka da muke yi na alkhairi suna ɗaya daga cikin abubuwan da Allah zai dube mu da idon rahama ya ba mu aljanna. Kuma in mun ba ya ba mu aljanna din, ya ba mu aljanna jannatul ma'awa, wadda duk wani abu wanda ake samu a cikin aljanna akwai shi cikin wannan aljanna. Allah ka gwada mana ranar tashi alkiyama dukkanin mu nan mun shiga aljanna, muna bibiyar juna, muna ziyartar juna, muna labarin duniya. Allah ka ba mu wannan. To kun ji dalili na farko wanda ya sa muminai sun ka shiga aljanna. To can da Allah ya ce shi yana yawa da mumini da fasiki su zama ɗaya, aka ce ba yiwuwa. To kun ji su muminai, kun ji aikin da suka yi, Allah ya ba su aljanna. To amma su ko wayancan wa fasikai ne, mene ne? Sai Allah ya ce wa amma lazina fasaku, amma waɗannan fasikai, waɗanda fasikai bil kufri, sun kafirce su, wa takbir, sannan sun ƙaryata Qur'ani bayan kafircin da suka yi, sun ƙaryata Alƙur'ani. Mun gane ko? To Allah madaukakin sarki ya ce fa ma'awahumun nar, makoma su wuta. Allah ka nisantar da mu daga wuta. Duk wanda ya ki imani da Allah, ya kafirce ma ayoyin Allah, ya ki aiki da abin da a cikin Alƙur'ani, to wannan shi ake ce ma fasiki. Shi ake ce ma ni? Shi ake ce ma fasiki. To ire-iren wayannan mutanen masu wannan siffa su ne Allah ya ishi ya masu wani irin tanadi. Wani tanadi ne ya masu? Ya masu tanadin gidan wuta. Allah ka kare mu daga wuta. Sannan wannan wutar da Allah ya masu tanadi, duk lokacin da suka so hita a cikin wutar, sai a mai da su ciki. An ishi ishi. Kun san dama mun yi bayani cewa Allah ya tanadi wuta, ya tanadi aljanna. Allah ya tanadi aljanna ga waɗanda ne biyayya gare shi. Ya tanadi wuta ga waɗanda suka yi, ga waɗanda suka kangare masa, su ne fasikai. To idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, wutar ta cika baƙil da mutane da wa da aljanu. Allah zai ce mata, ya ke wuta, hal imtala'ti, kin cika? Sai ta tana cewa ni, hal min mazid, ko akwai ƙari ya Ubangiji, akwai inda za a sa wasu, in akwai wasu da za a sa, ban cika ba, akwai space. Allah ka kare mu daga shiga wannan space ɗin. To su kashi na biyu su ne fasikai waɗanda suka kafirce, suka yi ƙaryata Ƙur'ani. To su ne Allah ya ma alƙawarin shiga wuta duk lokacin da suka so hita cikin wutar, suna so a hitar da su, u'idu fiha, sai a mai da su cikin wuta. Wa qila lahum, sai a ce musu, zuqu azaban nari, ku ɗanɗani azaban wuta, allazi kuntum tukadzibun, wanda kuka Kasance kuna ƙaryatawa a can duniya. Ba ana faɗa muku ba, duk wanda a masallacin ka ya ji an ce Allah madaukakin sarki ya tanadi wuta don mi? Don kangarari. Ba haka ba ne? Sai ki kangare. Ni a dalilin kangarewa ki abin da ba daidai ba, saboda baki imani da cewa akwai wuta ba ma za a shiga. To tun da haka kike, to shi ke ga ki gaban Allah, an jefa ki cikin wannan wutar, sai a ce to dama ai can duniya kuna ƙaryata wutar ne, ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa a can duniya. Mun gane ko? Ku ɗanɗani abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa a nan duniya, a can duniya. Ya jama'a, ina so mu jawo hankali, in ja ƙara jawo hankali. Wallahi abubuwan da muka faɗi ba tatsuniya ba ce. Abubuwan da muka faɗi wallahi gaskiya ne. Ranar tashin alkiyama za mu haɗu gaban Allah da mu da ku da kowa, kuma kowane mu za a yi mashi hisabi da gwargwadon ayyukan da ya yi, kuma ba tare da an zalunci kowa ba. Kuma Allah zai yi hukunci na adalci. Allah baya zalunci, Allah ya kyamaci zalunci. Saboda haka duk lokacin da kin ka irin abin da Allah ya ce, wannan aji, wannan masallaci da muke ciki, sai an yi maki ruwaye ne ɗin shi, a nuna maki ga mu cikin masallaci, ga lokacin da malam yake wa'azi, ga inda ya ce kaza haramun ne, kaza laifi ne, kina ciki, amma kuma kika saboda kila ba ki yarda da akwai wuta ba, kika zo kika yi son ranki, duk sai an nuno mana shi. Allah ka sa a nuno mu bisa ga alkhairi. Allah ka sa a nuno mu bisa ga alkhairi. Wannan aiki da muka yi, Allah ka sa ya zama sanadin tsira gare mu duniya da lahira. Mu ji tsoron zalunci, mu ji tsoron zalunci, mu ji tsoron zalunci. Sannan mu duk abin da Allah da manzonsa suka umarce mu mu yi, in mun kai, to Allah zai mana sakamako mai kyawu. To sai Allah madaukakin sarki ya ce masu fasikai ne waɗanda suka ƙaryata Qur'ani, suka ƙi aiki da abin da a ciki, to sai Allah ya ce ku ɗanɗane abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa a can duniya. Wuta, na muku bayani, wutar duniya ba ko rabin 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 rabi wutar lahira ba ta yi ba. Wanda wuta da muke amfani da ita, da aka ɗauko ƙyanƙyashe guda, kamar yadda malamai suka ce, sai da aka je aka yi wanki, aka wanke ta, aka wanke, aka wanke wannan ƙyanƙyashen guda, da ba a rage shi mai ƙarfi ba, an ka kawo shi duniya, duk duniya za ta ƙone. Wannan muka cewa aka cewa za a sa waɗanda ba su yi imani da Allah ba, suka kangare ma ayoyin Allah, suka ƙi bin umarnin Allah, suka ƙi aiki da Alƙur'ani, suka ƙi aiki da abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Wannan wutar za a sa su ciki ba. Kuma ya an sa ka duk lokacin da fata ka ta ƙone, ta surage, ta ƙone gaba ɗaya, sai Allah ya umarce ta ce ta dawo da in an sa mutum cikin wuta, la ya mutu fiha wa la Yahya. Kuma rayuwa ce har abada ba a fita. Ba abu zama ne na temporary ba, a'a, permanent ne. Don haka in muna makan mu kiyamun laili, mu makan mu kiyamun laili, mu zo mu ga abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, musamman ku mata. Wallahi da yawa za a ga me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ya leƙa wuta sai ya ga mafi yawancin makamashin wuta don mata ne, saboda su sun yi kangare ma ayoyin Allah. Mata ba za a ga mace ma, mace za a ga wanda amana mata san Allah, amma ita ya abu kamar da wa'azi sai ka ji ta ce sannu Abubakar guri ko kuma sannu Ja'far.
Ko kuma sannuwa, ko kuma yan hadisi ka ja mata, kafin ka kai hadisin za ta dire ta ce to sai ni. Kun ga wanda takakkaci takakkaci yanzu sai kaga an waye gari kila ma rayuwar wanda ba su yi karatu ba, jahilai, in ba a yi sannu ba sai a ga rayuwarsu ma ta yi sauƙi kusa ga rayuwar malama, saboda malama ta yi ilimin ne ta taki. Ina kira gare mu da mu da ku gaba ɗaya mu ji tsoron Allah. Wallahi lahira babu VIP, na faɗa muku ko babu VIP, kusa abu da VIP ko? Yanzu kana ɗan siyasa nan, in dai kana fatin da gwamnati take, an wanke ka, an shahe ka da mai, ba ka laifi. Ko laifi kai da an kama ka an kai ka ga hukuma, sai manya sai su ce mi, ko su aika ma DPO, ko su aika ma kwamishinan 'yan sanda, ko su aika ma alƙali cewa wannan da aka kawo namu ne, a sake shi. Wallahi lahira babu wani. Ranar tashin alkiyama rana ce wadda kullum rana ce wadda yake da kullum ri'in minkum yawma idin sha'anu yughni, ba mai son ya ga wani. Mata ma wagga mata amarya wanda a yi gaban goshi ko? Ya gaban goshi amarya, ai ina ga duk cikin mata a yi da amarya ko? Wallahi ranar tashi alkiyama ba ka ko son ganin ta. Ita ma ba ta ko son ganin ka. Saboda mi? Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anu yughni. Kowa ta kai ne yau. Allah ka ba mu ikon bin dokokinka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, wala nuziqannahum.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
To, Allah madaukakin sarki ya ce, hakika za mu ɗanɗana masu azaba mafi ƙasƙanci, shi ne azabul adna, shi ne azaba tun nan duniya, bil qatl, a bi su a karkashe. Za a ɗanɗana muku azaba mafi ƙasƙanci tun nan duniya, ko dai a bi ku a karkashe, ko kuma a kamo ku a matsayin bayi, a je yaƙi, a kamo ku, a zo da ku da ranku da lahiyarku, amma a maishe ku bayi. Mun gane ko? Ko kuma Allah ya azo muku cututtuka daban-daban. Rashin lahiyoyi ga su nan, wasu ma ba a san kansu ba. Ku duba ku gani, akwai cututtuka da yawa waɗanda uwayenmu da kakanninmu waɗanda suka rasu shekara 50 da suka wuce zuwa yanzu, wallahi ba su san su ba. Ba su san su ba. Yanzu shekarar da ta wuce, shekaru 2 da na wuce, an yi wata cuta corona, ko ba a yi ta ba, wanda ko kusa ga ɗan uwanka an ka hana ka zama. Kana ji kana gani, sallah ma an ka ce ni ga a hita a ta yi jami'i. Ga cututtuka nan daban-daban. To Allah ya ce za mu ɗanɗana musu azaba mafi ƙasƙanci tun nan duniya. Allah zai sa a yi ta kashe su, sannan Allah zai sa su je wajen yaƙi a kama su, su zama bayi. Sannan kuma Allah na iya jarabtar mu da hwari, hwari a rasa abinci. Mun gane ko? Sannan Allah yana iya jarabtar mu da fitintunu ga su nan kamar yadda muke ciki yanzu.
Yanzu duk yadda ka yi tuntunu daban-daban, yanzu duk yadda kaka so ka tashi ka tai ka yi ziyara, ka je wasu ƙauyuka, ba ka iyawa. Saboda ni, saboda fitintunu ga su nan, ga masu kidnapping ko? Kana ci kana gani ‘yan uwanka suna daji, ziyara ta yi wuya. Kana kama hanya, kana bin hanya da za a buga waya a ce ga wani, ga wani can ya tafi, ga kamar shi cikin motar da yake, kuna zuwa sai a tare ni, sai a gane. Yanzu ga fitintunu nan, dabbobi ga su nan inda aka kama mutane, an ka aka ɗaure da su, an yi fansa, ana kai kuɗin fansa, ana ansar su. Ɗan adam ya zama kawai dabba. Yadda kun ka san kuna zuwa kara, ga shanu nan, ga tumaki nan, ga awaki nan, ga dangwalin su nan, ga su nan ɗaɗɗaure. Wannan hijira kuma haka za ka mutane ga su nan. Akwai dabbar da za a ga mutum ya haɗe 100, ga su nan ɗaɗɗaure, ana jira a kai kuɗi a anso su. Fitintunu ne, waɗanda abubuwan babu su can baya inda aka yi to. Jama'a, ko akwai su? Can da akwai wanda ya fi jin daɗin rayuwa irin wanda a ƙauye? Babu. Ga wadata. Amma yanzu wa, yanzu ga mutanen ƙauyen nan duk sun yi gudun hijira, sun dawo ina? Sun dawo birni saboda hitintinu da Allah ya jarabce mu da su. Kaga ana cinikin mutum, kawai ana cinikin shanuwa. Kuma ana iya yanka muku kuɗin, ku kai kuɗin, a shi kuɗin kuma wanda kuka je an sa kuma a kashe shi. To duk wannan jarabawa ce Allah yake ɗanɗana ma mutane waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar tashin alkiyama ba. Allah madaukakin sarki ya ce, hakika za mu ɗanɗana musu mafi ƙasƙancin azaba. Mun gane ko? Nan duniya. Sannan kuma kafin su je su isko babban azaba, ita ce wadda ta fi kowace azaba girma, ita ce azaba ta ranar tashi alkiyama. Jama'a, duk fitinar da muke ciki yanzu, duk talaucin da muke ciki yanzu, duk rashin da muke ciki yanzu, wallahi mai sauƙi ne. Don kila wani na iya ganin ka cikin tashin hankali ya tausaya maka. Haka ne ko ba haka ba? Kana iya zama ba ka da shi, wani ya gani ya ce to bari ya ɗan taimaka ma. Wallahi lahira babu wani. Babu wani wanda ya isa ya zo ya anshe ka gaba ga hannun Allah. Babu shi. Tun da duniya to, Allah ya ɗanɗana muku ga azabar. Ana kashe ku, ana kamo ku, ana anso, ana taya da ku, ana kai kuɗi, ana anso kuɗin fansa, ga cututtuka, duk waɗanda ƙananan azaba ne. Fitintunu za a koma ma babbar. Wace ce babbar? Ita ce azaba ranar tashin alkiyama. Allah ka nisantar da mu daga ita. Shi ne Allah ya ce, don me za a ɗanɗana muku azaba ta nan duniya kayan ku isko babba? Shi ne la'allahum yarji'una. Ko da cewa za ku dawo zuwa ga imani. Nan duniya, in mutum ya shiga cikin bala'i, ya shiga cikin kunci, akwai yiwuwar kila ya zauna ya ma kai ne karatun ta natsu, ya ga shin wanga hali da yake ciki, me yasa ya shiga ciki? Yana iya zauna ya tunani ya ce, saboda na bar dokokin Allah, sai ya gyara. Tun nan duniya ko? To lahira babu wani. Can lahira ya an shi ke babu gyara, babu dawowa duniya, babu ne. To Allah na ɗanɗana musu azaba mafi ƙaranci nan, tunanin ko za su dawo su wasu. Allah ka ba mu ikon gyara ayyukan. Allah ya ce, domin azlam babu mafi zalunci mimman zukira ayatu rabbi, kamar wanda aka ambaci ayoyin ubangijinsa. Babu azzalumi duniya. Ku da ku ji jama'a, Babu wanda azzalumi duniya irin wanda aka karanta ma Alƙur'ani, aka ambaci Alƙur'ani, aka ambaci ayoyin Allah, sun ma arada anha, ya kau da kai. Ya ce mai Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in, ce na kai ba kai dama. A ce Allah ya ce kaza, a karanta ma ayoyin Alƙur'ani ka kau da kai. A ce ba Allah ya ce ka kau da kai, to duk duniya babu azzalumi irin ka. Mun gane ko? Duk duniya babu azzalumi irin ka wanda za a ce ma Allah ya ce ya kau da kai. Ai kun san akwai wanda ya ranshi ya ɓaci, akwai wanda ya ranta ya ɓaci. Ko Ƙur'ani za ka karance mata gaba ɗaya, ka ce wallahi kayan gaban za, abin da ni niyya sai na yi. A ce Allah ya ce maka ce eh Allah ya ce, amma ba ni. Babu su jama'a, har dai in abu ya haɗa ki da mijinki. Akwai wanda in ta yi in abu ya haɗa ta da mijinta ya zo ya zauna ya ce ta huta za ta taho ce zauna, wanda abu da kika yi ta za su bai da kyau. Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza ga masu irin kaza, ka ce kai ku ne baki, kai ayoyin Allah ka sani, to ka wani ba a yi ba a samu su. To duk wanda aka karanta ma ayoyin Allah ya kau da kai, ya bijire, ya yi kawar bai ji ba, to babu wanda ya yi shi zama azzalumi. Sannan bayan ya kau da kai da ayoyin da Alƙur'ani din, sannan lam ya'mal bi ahkamiha, yake aiki da hukunce-hukuncen Alƙur'ani din. To Allah madaukakin sarki ya ce inna minal mujrimina, haƙiƙa duk wani mujrimi kangararre, duk wani kangararre, to mu masu magani shi ne. Mun gane ko? Duk wani kangararre mai ƙaryatawa, mai ƙaryata Ƙur'ani, mai ƙaryata manzanni, to mu muna nan muna jira ne, muna nan muna jira ne. Inna rabbaka labil mirsad. Ya taho zai same mu, kuma ko kai awa wallahi sai ka taho. Don babu wanda ya isa a ce Allah na kira ne ya ce bai zuwa. Ko akwai? A ce Allah na kira ka ce ba ka zuwa, ka yi kaɗan. To shi ne Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa suna nan jira ce da masu ƙaryata ayoyin Allah da masu ƙaryata manzannin Allah, domin babu laifi da ya fi tsanani ya fi zahi bisa ga haka. Babu wani laifi da ya fi kowane laifi irin ka ƙaryata Ƙur'ani sannan kuma ka ƙaryata ayoyin Allah. To masu ƙaryata Ƙur'ani, masu ƙaryata ayoyin Allah, masu ƙaryata manzannin Allah, Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimuna. Ai muna nan muna jiran su su zo, za mu azabtar da su. Domin mi? Domin sun cincinci a azabtar da su, sun cincinci a yi masu ni, a yi masu hukuma. Yanzu Allah bari in ba ku misali. Ke ce adda iya guda biyu, muƙaddarta guda biyu. Ɗan ɗanki guda mai biyayya ne gare ki 100%. Duk abin da kice ya yi, zai je ya yi abin nan cikin jin daɗi, cikin raha. Mun gane ko? Ba tare da ranki ya ɓace ba. Shi ko ɗan guda sai ya zama tantiri. In ba kira ne kika yi, kila yana jin ki sai ki yi mai kira nawa sannan ya ansa. Kuma in ya zo ya ce maki ke ki cika damun mutane wallahi. Ya za ki dame ni ki ta ƙara mun kira haka? To me faru? Ki ce to ga abin da nika so ka je kai mani, ya ce to mama sai na duba na ga ina iya abin da yake. Don Allah cikin iyayen ga guda biyu, don Allah wa za ki kyautata mawa? Eh?
Ki sau da ƙawa mai biyayya gare ki, haka ne. Komai ki samu shi za ki yi ƙoƙari ki ga kini kin bashi. Shi ko wancan ya tafi duniya ta yi magani shi. To haka al'amari yake. In ka bi Allah, ka yi imani da Allah sau da ƙafa, Allah ya tanadar ma wurin da zai sa ka wuri mai daraja. In ka ƙi biyayya ga Allah, ka ƙaryata ayoyin Allah, shi ma Allah ya tanadi inda zai sa ka. Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da ka umarci mu da shi. Allah ka nisantar da mu da kunyar duniya da lahira. Babu kunyar da ta wuce ka je lahira ka shiga wuta. Babu ta. Jama'a, ko akwai ta? Har ba mu kai kunya nan duniya bisa ga kai kunyar lahira. Duk da wasu na cewa da kunyar duniya ba ta lahira, wasu haka suna cewa ko? Da ta ce ai duniya ban kunya sai dai lahira yi na yadda yi kunya lahira. Ba ta san lahira ba ne shi ne sa. Duk wanda kuka je na faɗa haka bai san lahira ba ne. Allah ka ba mu ikon yin koyi da abin da ka ce. Allah ka nisantar da mu da kunyar duniya da ta lahira. Alkhairai da a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ka ba mu su. Sharrora da bala'o'a da a ciki, muna roƙon Allah ka kare mu daga gare su. Duk wanda ya zo wannan waje lafiya, Allah ka mai da shi gidajensa lafiya. Kafin in kare, an ce in jawo hankalin masu zuwa karatu nan, don Allah in an zo shigowa kowa ya cire takalmi shi, ya cire takalmi shi ya riƙe ga hannu. In ma kina da leda ki sa, ba a shigo da takalmi a cikin masallaci ba. Ɗakin Allah ne, ba a mi, ba a sa mai ƙazanta, sai dai a yi, sai dai a gyara shi. Alhamdulillahi, ba ni tunanin a ce an samu cikin ku waɗanda za su riƙa shigowa da takalmi suna yadda suka so da takalmi. Mun gane ko? To in ma Allah ya sa akwai su, to sai a yi ƙoƙari ki zo da leda ki da gida, in kina gurin ki da takalmi ki a ɗauke, ki zo da leda ki gida, in ki zo bakin masallaci ki cire takalmi ki ki sa da leda ki, ki shiga cikin masallaci da abin ki ki riƙe. In an tashi ki yi mi, in an tashi sai ki cire takalmin ki ki sa. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sannan akwai wata mata jiya ko wannan irin wannan zare ta so ko sau shi dai nan ne ya ɓace ko? To da Allah wannan zare irin wannan duk wanda Allah ya sa ta cince shi, to da Allah ta yi ƙoƙari ta kawo mana shi nan domin a hannun tashi ga ita. Muna alfahari da wannan waje, duk abin da aka cinta za a ga an kawo. Don ko jiya an kawo mana waya, an yadda waya an kawo mana, kuma alhamdulillahi mai waya ta zo ta ga waya ta an bata. Muna jin daɗin wannan kuma muna alfahari da wannan. Wannan ya ƙara nuna mana cewa wa'azozan nan da muke yi suna tasiri ga masu zuwa wannan waje. Za mu dakata a nan, abin da muka faɗi daidai muna tawassuli da sunayen Allah tsarkaka kyawawa. Allah ya karɓi ladan wannan ayyuka ya sa su a cikin kyawawan ayyukanmu ranar tashi alkiyama. Wannan baiwar Allah da ta turo a yi mana wannan coverage a sa ga TV, muna roƙo Allah ya biya ta mata buƙatunta na alkhairi. Allah ya sa ya zama sanadin tsira gare ta da mu ga baki ɗaya duniya da lafiya.
Alhamdulillah, mun saurari tafsir wanda Malam Aqilu Yahaya ya gabata, Allah ya saka mishi da alkhairi, tare da Malam Abubakar wanda ya karanto ayoyin Alkur'ani mai girma, sannan da wanda ya gabata Malam Murtala wanda ya fara muhadara, shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi. Sai kamar yadda aka sani, mafi yawa masallaci ba a ba da cigiya a cikin masallaci, amma ana ba da sanarwa. Don haka waɗanda ke son a ba da cigiya ba a yi a cikin masallaci, amma in an kawo sanarwa ana sanarwa. Wannan shi ne bayanin da muke son mu yi ga 'yan uwa. Sai waɗanda suka aiko da saƙonni suna neman addu'a.
Da kuma tambaya guda da muke son malam ya ansa ta wata goyi Allah da ta ce, malam, muna tambaya cewa wanda ke azumi sai amai ya zo mata, shin azumin ta na nan ko baya nan? Domin ƙarshen aman wani abu ya koma daga ciki, ya azumin ta yake?
Wato wata marmara ta koma ke. To azumi, amai bai kara azumi in dai ba da gangan aka dawo aman ba. In dai normal amai ne na rashin lafiya ko haka kawai zuciyarka ta tashi ka yi amai, bai kare ma azumi. Kuma in ba jawo shi ka yi da gangan ba, ko da wani abu ya koma, ai ba da son ranka ba ne, ko ba da son ranka ba ne, aman ma ba da son ranka ba ne, ko ba wanda ya ma ba da son ranka ba ne, to babu ko. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Babu ne, azumi na nan daram daram daram, babu abin da ya shafe shi. Amma in ki jawo shi da gangan, da gangan ki jawo shi don ɗaya wani abu ya dawo ya koma, to wasu malamai sun ta akan cewa wannan azumi babu shi. Wallahu ta'ala a'lam.
To sai waɗanda suka aiko da saƙonni suna neman addu'a. Akwai wata kuwa Allah da ta aiko da sadakar ₦100, tana son a yi ma abokiyar zaman ta addu'a da Allah ya yi ma rasuwa, kuma ɗiyanta yanzu haka suna taimaka mata. Ta ce kuma tana son a yi ma uwayenta addu'a. Akwai wata koyi Allah ta aiko da sadakar ₦100, tana neman addu'a Allah ya shirya mata yaranta. Wata kuma ta aiko da sadakar 200, tana neman addu'a a yi ma mahaifiyarta addu'a da Allah ya yi ma rasuwa. Wata ma ta aiko da saƙon ₦100, tana neman addu'a Allah ya shirya ta da mijinta. Wata kuma ta aiko da sadaka tana neman addu'a Ubangiji Allah ya hore musu abin da za su yi da cikin wannan wata na Ramadan da kuma sallah. Wata ma ta aiko da sadaka tana ₦100, ita ma tana neman addu'a ga 'yan uwa musulmi bisa ga halin da suke ciki, domin mai gidanta ya yi tafiya kuma ɗanɗanta shi ma ya tafiya wurin nema. Yanzu tana da yara uku, tana neman addu'a Allah ya yi masu mafita, Allah kuma ya dawo da su lafiya. Wata kuma ta aiko tana neman addu'a ga mahaifiyarta ba ta da lafiya, tana asibiti, watan ta 3 kwanci, don haka tana nema a taimaka mata da addu'a Allah ya ba ta lafiya. To akwai saƙonni daban-daban wanda aka aiko wurin masu ansar sadaka da kuma 'yan agaji. Wasu ba su da lafiya suna asibiti, wasu uwayensu sun rasu, wasu kuma sun aiko suna neman Allah ya ba su miji na ƙwarai, wasu kuma sun ɗiyansu sun yi tafiya ba su dawo ba, wasu kuma suna neman a yi ma ɗiyansu addu'a suna aikin soja da ɗan sanda, Allah ya kare su kuma ya dawo da su lafiya kuma ya hore masu abin da za su yi har su taimaka masu. Wasu kuma an yi garkuwa da 'yan uwansu, suna neman a yi masu addu'a Allah kai masu mahita. Wasu kuma sun aiko suna neman addu'a ga sun baro gidajensu sun dawo suna nema, don haka suna zaune ba su da wurin da za su zauna su kwana, suna nema a taya su addu'a Allah ya ba su gida wurin da sun kami. Wasu kuma suna neman dukiyarsu ta salwanta, Allah ka dawo musu da ita. To tare da bukatoci daban-daban, malam sai a haɗa gaba ɗaya sai a bai mana da addu'a.
To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا وطاعنا وعصينا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة التي أردنا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ya Allah, yadda muka haɗu wannan waje, Allah ka haɗa mu aljanna gabaki ɗaya. Ya Allah, duk waɗanda suka aiko sadakoki suna neman addu'a, Allah ka san su, Allah ka san buƙatocinsu, Allah kai Biyan buƙata, Allah kai ka ce a roƙe ka, Allah ka biya musu bukatocinsu da namu gabaki ɗaya. Allah ka biya musu bukatocinsu da namu gabaki ɗaya. Ya Allah, waɗanda suke so su aiko da sadaka amma ba su da, Allah ka ba su, Allah ka ba su, Allah ka ba su. Ya Allah, waɗanda a gidajen haya, Allah ka hore musu nasu. Waɗanda a cikin nasu gidaje kuma, Allah ka ƙara yalwata musu. Ya Allah, wannan jiha tamu ta Zamfara, Allah ka bungulo arziki a cikinta. Allah ka bungulo arziki a cikinta, inda muka sani da inda ba mu sani ba. Ya Allah, shugabannin wannan jiha tamu, Allah ka yi musu jagoranci. Allah ka ka ba su da dubarunsu. Allah ka ka ba su da dubarunsu. Allah ka sa su ƙara inganta ayyukansu. Ya Allah, wanda ya ba mu wannan waje inda muke gabatar da wannan karatu shekara 20 zuwa yanzu, Allah bawan kai, Allah bawan kai, Allah yana da buƙata gare ka. Allah kai ka ce a roƙe ka. Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Yadda ya gina wannan wuri inda muke haɗuwa ana wannan karatu, Allah ka gina masa gida a cikin aljanna. Allah ka gina masa gida a cikin aljanna. Duk wanda ya zo wannan waje lafiya, Allah ka mai da shi gidansa lafiya. Duk wanda ya zo wannan wuri lafiya, Allah ka mai da shi gidansa lafiya. Allah ka ba mu abinci. Allah ka ba mu abinci. Allah ka ba mu shinkafa. Allah ka ba mu shinkafa. Allah ka ba mu shinkafa. Allah ka ba mu wake. Allah ka ba mu wake. Allah ka ba mu makaroni. Allah ka ba mu makaroni. Allah ka ba mu taliya. Allah ka ba mu taliya. Allah ka ba mu naman kaji. Allah ka ba mu naman zabi. Allah ka ba mu naman raguna. Allah ka ba mu naman raguna. Ya Allah, masu taimaka mana wajen wannan aiki, Allah ka biya musu bukatunsu. Allah, ga 'yan agaji nan suna ta faɗi tashi ganin wannan aiki namu ya tafi. Allah ka biya musu bukatunsu. Allah, waɗanda suke taimaka mana wajen kwashe kayan nan bayan mun tashi wannan karatu, Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Wannan goya Allah wanda ta ce a zo a ɗauke mu bidiyo a yaɗa mu duniya ta gani, Allah ka biya mata bukatunta. Allah ka biya mata bukatunta na alkhairi. Allah ka biya mata bukatunta na alkhairi. Allah ka biya mata bukatunta na alkhairi. Allah ka sa wannan aiki ya zama tsira gare mu duniya da lahira. Allah, 'yan mata waɗanda ba su da mazaje, Allah ka ba su mazaje. In ka ba su, ka ba su na ƙwarai. Allah ka ba su na ƙwarai. Allah ka ba su na ƙwarai. Allah ka ba su waɗanda za su zanki kawo masu harkoki. Allah, ga zawarawa nan. Allah, ga zawarawa nan. Allah ka karɓi addu'ar zawarawa. Allah ka sa ka hai ƙarshen azumin nan duk wanda a bazawara ta yi aure. Allah ka nuna mana. Allah ka nuna mana. Shi ma wannan bawan Allah da ke ɗaukar mu, shi ma gashi yana da buƙatoci gare ka ya Allah. Allah ka biya mashi buƙatocin shi. Allah ka biya masa buƙatocin shi. Malaman mu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Malam Nasiru Haruna, Allah ya ji kanshi. Alƙali Bashiru Sahabi, Allah ya ji kanshi. Malam Abbas Markazu, Allah ya ji kanshi. Malam Hamisu Muktar, Allah ya ji kanshi. Malam Umar, Allah ya ji kanshi. Allah ya ji kan waɗannan malamai na. Allah kai rahama.